Ƙare ɗan adam. Wannan ita ce matsalar. In kuɗi ne, kar su ƙare, wayyo Allah, ba kwanciyar hankali. In mulki ne, wayyo Allah, kar tenuwa ta ƙare. Lafiya, kar ka samu ciwo, nan ma zulumi. Jama'a, mun gane wannan ko ba mu gane ba?
Kuma duk ko za su faru.
Wa indahum qasiratu tarfi in ko atrab a nan, atrab a nan. Suna da masu taƙaita gani ga mazansu kawai, mana idonsu bai ga mijin kowa ba, mazansu kawai suke gani. Qasiratu tarfi, masu taƙaita gani, ai habisatul aini ala azwajihinna, masu tsare gani ga mazajensu kawai. Atrab, masu shekaru ɗaya. Jam'u tirbi, at-tirbu wa bi kasri ta'i, at-tirbu da tirbu da tirbu, atrab, tsaran juna.
Na'am.
Asnanuhunna wahida wa hunna banatu 33 sana, ‘ya'yan shekara 33, jam'u tirbi. Wa yuqalu lahum, sai a ce musu, na'am, hadha tu'aduna, wannan shine abin da ake muku alkawarin zuwansa a duniya, cewa zai zo, gashi ya zo. Bil khidabi wa qura bil ghaibi, ma yu'aduna ko ma tu'aduna liyawmil hisab, ga ranar sakamako, gashi yayi. Da suka shiga suka ji daɗi, suka ce inna hadha la rizquna, wannan shine abincinmu, malahu min nafad, ba shi da wata ƙarewa. Min liziyadati at-ta'kid, malahu nafadun yayi, amma malahu min nafad, ziyadatul mabna dalala ala ziyadatil ma'ana. Idan harafi ya ƙaru, to ma'ana ma ta ƙaru, in korewa ne, in tabbatarwa ne. Alaysa Allahu bi ahkamil hakimin. In ka ce alaysa Allahu ahkamal hakimin, jumla ta yi a larabci, amma Qur'ani ya ce bi ahkamil hakimin, saboda me? Saboda ƙarfafa maka wannan jimlar. Malaman lugha sun ce za'ida, alba'u za'ida. Malaman Qur'ani suka ce la za'ida fil Qur'ani, ba ƙari a Qur'ani. Duk abin da ka gani yana da dalilin zuwansa, cire shi zai rage wani abu. Allah sa mun gane. Ai ya ce maka halun, ai inqita'un, ba zai yanke ba. Wal jumlatu halun min la rizquna, rizquna din da ya faɗa. Aw khabaru thanin li inna, ko kuma labari na biyu ga inna. Ai da'iman aw da'imun. Idan ka ce da'iman shine hal kenan, an mai da shi hal. Idan ka ce da'imun, an mai da shi khabarun thani li inna, domin khabaru inna marfu'un. Khabaru inna maza wa ismuha mansubun. To jama'a, inna hadha la rizquna ma lahu min nafad. Wa ya san maganin da take yi a nan haka, a nan haka, maganin me a nan haka? A abun faɗa ba, in ce maka na nuna ka ne, sarkin ba da amsa. Ai ya ɓata layin. Maganin me? A kundinka akwai ta da maganin me? Yawwa, inna hadha la rizquna ma lahu min nafad. Idan aka karanta aka koya maka, to ba za ta yi maka arzikin ba sai malamin ya ce na baka. A da ba na baka bara. Idan alaramma baya bayawan ba da bara, a ce marwaci ne. Alaramman mu kan marwaci ne, baya ba mu bara. Eh, haka ake faɗa. To maganin arziki Wa yake arziki jama'a? Wa yake ba da lafiya? Mulki? To duk waɗannan aiki ne na Allah. Ai ma'anansa gashi suka faɗa a cikin aljanna da suka shiga, suka ce wannan shine abinci, arrizqu at'am malahu min nafad, baya yankewa, ba shi da wata irin yankewa da zai yi wata ran a nema a rasa, ba za a yi haka ba. Lamma zakara ta'ala jaza'al muttaqina, yayin da Allah ya ambaci sakamakon masu tsoron Allah, alladhina yatba'una shara'i Allah, masu bin shari'un Allah, atba'ahu bi dhikri jaza'i tughat, sai Allah ya bibiyi bayan wannan da ambaton masu ƙetare iyaka, alladhina yatba'una al-batila, suna bin ƙarya, mimma tashra'uhu lahum ahwa'uhum, abin da san ransu ya shar'anta musu, aw yatba'una fiha shayatinahum, ko kuma suna bin shaydanunsu a cikin wannan aiki. Mufassalan bainal kalamaini bismil ishara, Allah sai ya raba tsakanin magana biyun da ismul ishara, li yusawwira al ahwala ka annaha yaraha ra'i, dan ya nuna maka wannan ishara kamar mai kallo yana kallon ta, ya ce haza.
هذا وإن للطاغين لشر مآب.
Can ya ce maka wa inna lil muttaqina la husna ma'ab, ya faɗa maka irin yadda za a shiga aljanna ɗin. Sai kashi na biyu ya ce maka wa inna litaghina la sharra ma'ab, su ma masu ƙetare iyaka suna da mafi sharrin makoma. Allah kiyaye mu. To me?
جهنم يصلونها فبئس المهاد.
Jahannama yaslaunaha, jahannama ce za su shige ta, fa bi'sal mihad, tir da wurin kwanciya, alfirash. Hadha.
هذا فليذوقوه حميم وغساق.
Hadha al'azab al-mafhum mimma ba'dahu, wannan azabar da ake fahimta daga baya, falyazuquhu, su dandane ta, hamimun, ruwan zafi ne, ma'un Harun muhriqun, mai konewa, ba mai ƙone kansa, mai ƙone abu nan jefa masa, wa ghassaq, da kuma wato mugunya, bitashdidi wa quriya bitakhfif, ai ma yasilu min sadidi ahli nar, abin da yake gangarowa ko malalowa daga ɗiwar 'yan wuta, abin da ba za ka faɗa a yammacin ƙasa ba. In ka ce ɗiwa ai babu. Wataran an kai ni tafsiri Gusau, manya sun taru ana tafsiri, da muka zo wa gassaqa la me yake cewa suratul naba'i ba, illa hamiman wa gassaqa, da na faɗi yadda na saba, yadda aka koya min, sai malam shagera kik kik, na ce a me ya faru? Ana man fa me ya faru? Ya ce kik malam ai babba bai faɗan haka, babba bai faɗan haka. Na ce hakan? Na ce a garinku ba. To kaga shine amfanin sanin adabin mutane. A maimakon ka amfanar barna za ka yi in ka faɗi abin da ba sa faɗa. Ya ce kai malam ai ba shi da ɗabi'a, ba shi da tarbiyya, ba tsaye yake yi. Shi yasa ake son a musulunci, ake son alƙali ya san adabin mutanen garin da zai yi shari'a. In ba haka ba zai ta ɗaure masu gaskiya. Transfan alƙali a musulunci kar ta kai shi inda bai san ɗabi'arsu ba. In kwa ya samu wannan, to dole ne ya yi karatu na ɗabi'unsu da adabinsu. Na'am, sai ya ce wannan ɗiwa ce ta ‘yan wuta. To mu je.
وآخر من شكله أزواج.
Wa akharu bil ifradi wa qur'a bil jam'i.
Me wal bil jam'in? Wa ukharu, wa ukharu. Muna fata an gani shine jam'in wa akharu jam'uhu wa ukharu. Shi kuma muzakkar salimi kenan. Wancan jam'u taksir. Min shaklihi ay mithl al-madhkur min al-hamim wal ghassaq azwaj. A gauraye asnafun ay azabuhum an anwa'in mukhtalifa. Azaba su nau'o'i daban-daban. Wa yuqalu lahum inda dukhulin nar ko inda dukhulihim an-nara bi atba'ihim, sai su cewa mabiyansu in sun shiga wuta, hada
هذا فوج مقتحم معكم لا مرحبا بهم إنهم صالوا النار.
Hadha faujun, wannan jama'a ce, muqtahimun, masu kutsawa. Iqtahama, shiga abu da ƙarfi. Shi yasa ya ce maka falaqata hamal Aqaba wa ma adraka mal Aqaba fakku raqaba. Iqtahama kenan. Suna masu shiga ma'akumun nara, tare da ku, ga sunan a wuta tare da ku, ko bi shiddatin, ko ba shi ba ne. Fa yaqulu al matbu'una, waɗanda aka bi sai su ce la marhaban bihim, ba ma maraba da su. Asalin marhaban si'a, in ka ce mutum marhaban wa ahlan wa sahlan, ma'anansa shine marhaban za ka same mu a yalwace ya kai bako, ahlan za ka zo bako, ka zo cikin iyalanka. Muna fata an gane. Ahlan wa sahlan kuma za ka same mu masu sauƙin mu'amala gare ka ya kai bako. Saboda haka ahlan wa sahlan ko marhaban wa ahlan wa sahlan ta ƙunshi tattali ga bako wanda zai sake zuciyarsa daga zuwa aka ce marhaban wa ahlan wa sahlan, ya zo gida kenan. Kuma marhaban da'iman ya ta'adda bi harfil jarri wa huwa ba. Ba za ka ce marhaban ala kaza kaza ko marhaban kawai kai shiru ba. Marhaban bikum, marhaban bihim. Wannan ya ce maka la marhaban bikum bihim. Na'am, abinda za a yi kawai masu shiga wuta ne su. Allah kiyaye mu. To.
قالوا بل أنتم لا مرحبا بكم أنتم قدمتموه لنا فبئس القرار.
To. Qalu al-atba'u, mabiya su ma sai su rama, sai su ce bal, ba haka ba ne, antum la marhaban bikum, kuma ba a maraba da ku. Antum qaddamtumuhu lana, ku ne kuka gabatar da wannan bata gare mu. Auqatumuna fihi, kuka aukar da mu a cikin sa, bi taqdimi ma yuaddi ilaihi, don kun gabatar mana abin da yake kaiwa ga bata, min al-aqaid za'ifa, aqidu na jabu, shay'un za'if jabu, aka cewa umla za'ifa, kuɗi jabu, wal a'mali sayyi'a, da kuma ayyuka masu muni, wa tazyiniha fi a'yunina, kuma kuka ƙawata waɗannan ayyuka a idanunmu, in mun ga mu ce mai kyau ne. Ai mutum ya kaga yana ta abu a ganin ido kamar mai kyau, a cewa la ilaha illallah muhammadun rasulullah ba kalma ce mai kyau ba. To amma an kaji mutane suna faɗa suna faɗa, ai zaka ce kai, waɗannan mutane akwai bin Allah. To amma an ka tambaye ka ce la ilaha illallah da kake faɗa, wa kake nufi da ita? Sai ce a yayi niyyar ɗariƙar Tijaniya ne. Ya wargaza la ilaha illallah ko bata wargazu ba? Magana ta ɓaci. Allah taimake mu. Wa ighra'ina alaiha, kuma kuka cinna mu akanta. Ighra shine a ci, kamar kaga kana tare da kare, ka ga zomo kana farauta, sai ka ce "Shh."
Shine igra'u. Eh, haka kuka yi mana, kuka cinna mana wannan bautar wani Allah, muka yi tai la basharna, la anna basharnaha min tilqa'i anfusina, ba mu muka rungumi aikin ba da karan kanmu, ku kuka kawo mana, kuka yi ta cewa mai kyau ne, muna ƙi, muna ƙi, amma sai da kuka wato rinjaye mu. Fa bisal qarar, tur da makoma matabbata, lana wa lakum annaru, makomar mu da makomar mu wuta ta yi muni. Qalu.
قالوا ربنا من قدم لنا هذا فزده عذابا ضعفا في النار.
Qalu ay al-kuffaru wa hum fi nar, kafirai a cikin wuta suka ce, ko ba shi ba ne? Malana la
قالوا ربنا من
A to nace ba shi ba ne ai, nace qalu rabbana man qaddama lana hadha, ya Allah Ubangijinmu, wanda ya gabatar mana wannan, fazirhu azaban dha'fan fi nar, ka ƙara masa azaba riɓi a wuta, mithl azabihi ala kufrihi, ba ya yi kafirci ba kuma ya ɓadda mu, to laifin kafircin sannan mai zunubi 100 bisa 100, to ka ƙara masa wani zunubi 100 bisa 100 na ɓadda mu da ya yi, banda an haɗa 200 kenan.
لكل ضعف.
Eh, ƙalu suka ce, ai al-kufar wa hum fi nar.
ما لنا لا نرى رجالا كنا نعدهم من الأشرار.
A duniya sau da yawa waɗanda suka kafirta suna izgili ga waɗanda suka yi imani. Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, Allah ya umarce shi da sassaƙa jirgin ruwa, amma in sun wuce sai izgili. Haka ne? Suna dariya, suna tafa hannu, suna jin daɗi, suna buga ƙafa. In an je lahira, muminai za su rama. Falyawma alladhina amanu min al-kuffari ala al-ara'iki, a yau in ji Allah, alladhina kafaru.
الذين آمنوا.
Falyawma alladhina amanu min al-kuffari, a yau waɗanda suka yi imani, yadhakuna min al-kuffari, suna yi wa kafirai dariya, suna ramawa. Da suka yi musu dariya a duniya, za su rama dariyarsu alal ara'iki, akan karagu, suna kallo. Eh, saboda haka a nan Allah subhanahu wata'ala ya ce qalu malana wa qalu malana la nara rijalan, me ya same mu ba ma ganin wasu mazaje fi duniya, a duniya, kunna na'udduhum min al-ashrar, a duniya muna kidaya su a cikin ashararai, to ya ba mu gansu a wuta tare da mu ba? Eh, kasan in mutum ya shiga wuta kuma so ke kowa ma ya shiga, a bata duk, a bata duk, suna so su gansu.
أتخذناهم سخريا أم زاغت عنهم الأبصار.
Attakhadnahum sikhriyan, wato mun riƙe su abin izgili ne. Sukhriya ya jama'a tana da ma'ana guda biyu mabambanta nesa ba kusa ba, kamar tsakanin fari da baki. Sukhriya izgili, istihza'u izgili. Amma sukhriyanka zai zo a matsayin talaka, talauci, lebura, wanda sai ya sha wuya yake samun lukumati aishin. Ya kaga bambanci? Idan ka ga dama ka ce ai shi ma wancan da ba shi da abinci din sai ya sha wuya yake samu, ai abin dariya ne ga wasu. Liyattakhidha ba'dhum ba'dan sukhriya.
Allah subhanahu wata'ala ya fifita sashe akan sashe. Wallahu faddala ba'dakum ala ba'din wa rafa
ورفعنا بعضكم على بعض درجات
liyattakhidha jayyid wa rafa'na ba'dahum ala ba'din darajat liyattakhidha ba'dahum ba'dan sukhriya wa rizqu rabbika khairun mimma yajma'un wa rahmatu rabbika khairun mimma yajma'un. Allah ya fifita sashe akan sashe ne liyattakhidha ba'dahum ba'dan sukhriya, don sashe su riki sashe leburori. Da kowa yana da kuɗi da ka rasa lebura. Da idan masanka ya cika sai dai ka tayi cikin dare ka cire babbar rigarka ka ɗebe ka zo ka yi wanka ka sa turare ko saboda kana da kuɗi. Motarka sai dai ka wanke da kanka da sauran hidima. Amma Allah subhanahu wata'ala ya fifita sashe akan sashe don wasu su zan masu yi wa wasu hidima. Ina fata an gane.
Akaram kallah, jumla ne za ta sa a gane wannan na.
Eh eh, ƙwarai ƙwarai da gaske.
Allah ya saka.
Amin. Sai ya ce attakhadnahum me اتخذناهم سخريا بكسر السين السخرية وقرئ بضمها سخرية أي كنا نسخر بهم في الدنيا والياء للنسب سخرية أي أما فقودون هم su ɗin nan an rasa su ne ko dai idanmu ne yake gizo-gizo? Am zaghat anhumul absar, ko kuma idanunmu ne suka kauce daga gare su muna ganin dishi-dishi. Falam narahum, ba mu gansu ba. Wa hum fuqara'ul muslimina fi kulli waqtin wa makan. Waɗanda ake wa izgili kullum su ne fakiran musulmi a kowane zamani, a kowane gari, a kowace ƙasa. Ina fata an gane. An yi shi a zamanin annabawa manzannin farko, kuma har ƙarshen duniya ana nan ana yi, ba za a daina ba. Kai kuma wanda ake wa izgili, in ba Allah ya tsaga da rabanka ba, ka zan mai ragon jini, in ji malam, sai ka daina abin da kake yi, ka ce haba sun dame ni da izgili, haba a daina. Shi nan bata ya tabbata. Allah kare mu. Saboda haka lokacin da ga kana yin alheri ana maka izgili, kaman ana ƙara maka caji ne, caji ake ƙara maka. Allah taimake mu. Thumma Aqaba ta'ala an zalika wa qala.
إن ذلك لحق تخاصم أهل النار.
Idan baka sani ba, inna zalika, wannan abin da muka gani ɗin nan, lahaqqun, tabbas ne, wajibun wuqu'uhu, aukuwarsa tilas, takhasum ahlin nar, shine husumar yan wuta, da wanda ya bi bata da wanda ya batar, haka za a yi ta tsine wa juna. Ƙarshe Allah ya tattara su ya zuba su a wuta gaba ɗaya. Allah kiyaye mu. Ba wanda zai yadda ya ce ni na ɓad da shi. Ah, ga shaidan ma in ya ce mutum ya kafirta, falamma kafara qala inni bari'un minka inni akhafu Allah rabbal alamin. Ka duba fa. Fala ya ce fala fa kana aqibatahuma. To aqibatahuma, to ku masa li'irabi in za ku iya. Kana fi'lu amrin naqis, aqibata damu yanda muka fi sani aqibatu, tunda ismu kana marfu'un. To amma nan ya ce fa kana aqibatahuma. To ina son aje a duba. ثم أمر تعالى النبي صلى الله عليه وسلم يؤكد الكفار. Allah subhanahu wataala yana faɗan magana, yana tabbatar da al'inzara, yana tabbatar da gargaɗi ga kafirai bitauhid, Cewa su bi Allah bisa kadaitawa. Sai ya ce mai?
إنما أنا منذر وما من إله إلا الله الواحد القهار.
Qul ya Muhammad sallallahu alaihi wasallama liqaumika innama ana munzir, ni mai gargaɗi ne kawai, mukhawwifun bin nar, mai tsoratarwa ne da wuta. Wa ma min ilahin illa Allahul wahidul qahhar, ba wani abun bauta sai dai Allah makaɗaici mai rinjaye, li khalqihi, ga halittarsa gaba ɗaya. Mece?
رب السماوات والأرض وما بينهما العزيز الغفار.
Rabbus samawati wal ard, ubangijin sammai bakwai da ƙasa ma bakwai, wa ma bainahuma, da abin da yake tsakaninsu, al-ghalib al-aziz al-ghalib, mabuwayi fi amrihi, a cikin al'amarinsa, al-ghaffar, mai yawan karɓan tuba, li auliya'ihi, ga masoyansa. Allah ya sa muna ciki.
قل هو نبأ عظيم.
Antum.
أنتم عنه معرضون.
Kul, ka ce ya Muhammad sallallahu alaihi wasallama, huwa ai al-akhbaru bi takhasumi ahli nar, labaran husumar yan wuta ɗin nan, alladhi akhbartukum bihi, wanda na baku labarin sa, naba'un azim, labari ne mai girma. In ka ce azim takidi ne, domin duk naba'u to babban labari kenan. Duk naba'u babban labari shine naba'u. Khabaru labari normal da ka sani. To in aka ce naba'un azim takidi ne. Amma yatasaaluna 'anin naba'il azim, qul huwa naba'un azim, khabarun azim, ai min makanuni ilmil ghaibi, ya taso ne daga ɓoyayyen ilimin gaibu, alladhi la yu'rafu illa bil wahyi min Allah, wanda ba a sanin sa sai daga wahayi daga Allah. Antum anhu muridun, amma ku masu bijirewa ne daga gare shi. Ai la tu'minuna bihi, ba kwa imani da shi, wala tusaddiquna ni fihi, ba kwa gaskata ni akan sa in na faɗa. Wa huwa mithlu al-ikhbari bi takasumi ahli al mala'ikati, shine misalin ba da labarin husumar mala'iku fi khilafati Adam lil ardi, a lokacin da Allah subhanahu wataala ya sanya annabi Adam ya zan khalifa akan ƙasa, mala'iku suka ce a taj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak, qala inni a'lamu ma la ta'lamuna. Har aka yi ta, aka yi yar kure, Allah ya sanar da su ilimi, ya sanar da annabi Adam ilimi, bai sanar da mala'iku ba. Aka tambaye su ilimin da aka koya annabi Adam suka kasa faɗa, amma shi da yake an koya masa da ya faɗa, sai Allah ya ce kai ne khalifa. Duk wanda kaga an ba shi aiki an jarraba shi. Ina fata an gane. To annabawan Allah kuma duk jarraba da aka yi musu sun ci, saboda haka Allah ya ba su aiki. To misalin wannan alladhi akhbartukum bihi min awwal al-amri, tun farkon al'amari, fi awwal al-amri ko tun farkon al'amari, ma kana li min ilmin.
ما كان لي من علم بالملأ الأعلى إذ يختصمون.
Ma kana liya min ilmin bil mala'il a'la, ba ni da wani sani ga halitta madaukakiya, ai al mala'ikatu, su ne mala'iku, idh yahtasimuna, a lokacin da suke husuma, fi sha'ani Adam, a cikin al'amarin annabi Adam, hina qala Allah ta'ala, lokacin da Allah maɗaukaki ya ce inni ja'ilun fil ardi khalifa, ni mai sanya khalifa ne akan ƙasa. Aka yi ta fama, suka ce a'a, ya za a yi haka? Allah ya faɗi dalilinsa. Ƙarshe dai aka sanar da annabi Adam ilimi, ba a sanar da su ba. Ƙarshe suka fahimci hikimar Allah, suka ce qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. To aka ce annabi Adam to ba su labari. Ɗaya ba suka ya ba da labari gaba ɗaya.
Falamma anba'ahum bi asma'ihim qala alam aqul lakum inni a'lamu ghaiba samawati wal ard wa a'lamu ma tubduna wa ma kuntum taktumun. To kaji fa, wannan ya nuna mana cewa in kana so ka san ilimi sai ka je makaranta. Ba teach yourself. Wani ce a laburare ya zauna ya yi ta karatu sai ya zama malam. Anya ba za su samu matsala ba kuwa? Domin wasu istilahat din sai malami ya yi maka bayani, sai ya yi jagora. Shi yasa ake samun mutum da karambani, wai ya ga malinta araha a ganinsa, in ya zo cikin mutane zai jawabi sai kama aya da ja kikakar kakakar kakakar kakakar, aya bata jawo ba, shi bai ja ta ba, ita bata ja shi ba, ko tarin jaye shi ma oho. Wallahi yawanci ni na ga wanda ya kasa karanta Fatiha babba, kuma na taba ganin wanda ya kasa yi wa Annabi salati sallallahu alaihi wasallam babba. To kaga wannan idan ya ƙi tafiya makaranta, kamar yadda wasu ke ce a koma islamiyya, to idan ya ƙi zuwa ya ce shi ya girma ya wuce karatu, to fa in ba sa'a ba nan gaba in aka yi ce ya yi jawabi a cikin mutane sai dai ya san inda dare ya masa, zai gudu. Domin yadda ake samun ilimi yanzu, ka yadda ka girma baka iya Fatiha ba, baka iya jawabi, ka ce salama alaikum, salama alaikum, ka ji ba? To in faɗa maka nan gaba in ba sa'a aka yi ba, ko in aka yi sa'a, to idan mutum ya kasa sallama mai kyau, in dai akwai yara a gun wanda suka yi karatu, to in kai sa'a su maka dariya kawai, gurin gaba ɗaya ita dariya, ka yi sa'a kenan. In ba kai sa'a ba kuma Allah ya sauke abin da za ka ci.
إن يوحى إلي إلا أنما أنا نذير مبين.
In yuha ilayya, ba a yi wahayin komai zuwa gare ni ba, illa annama ana nadhirun mubin, face an ce min ni mai gargaɗi ne a fili kawai, bayyinul inzar, mai bayyanannen gargaɗi. Shi kenan aikin da aka sa ni kenan, in yi ta yi, in yi ta yi, shine abin da Allah ya sa ni. Walamma ashara ta'ala ila takhasumil mala'ikati, yayin da Allah ya yi nuni zuwa ga husumar mala'iku fi ja'ali Adam khalifa, cikin sanya annabi Adam ya zama khalifa fil ardi akan ƙasa, wa anzala lahu hadha nizama al-ilahiyya, Allah ya saukar masa wannan tsari na Allah, idh allamahu al-asma'a kullaha, yayin da ya sanar da shi sunaye dukkan su. Bayan yayi wannan shari'a yubayyinu kaifa natijat min zalika adawatun baina Adam wa baina Iblis ash-shaytan. Sai Allah ya faɗi yadda sakamako ya bayyana na gaba tsakanin annabi Adam da Iblis, alladhi la yazalu yuharibu bani Adama, wanda baya gushewa yana yaƙar ƴaƴan Annabi Adamu, anin nizamil ilahi, yaƙin da yake yi da su don su bar tsarin Allah, alladhi sharafa Allahu bihi abahum, wanda da shi ne Allah ya ɗaukaka babansu Adama, aba'ahum ko wato ubanninsu Adama shine annabi Adam na farko. Faƙala, sai Allah ya ce wazkur.
قال ربك للملائكة إني خالق بشرا من طين.
Muje.
فإذا سويته ونفخت فيه من روحي فقعوا له ساجدين. فسجد الملائكة كلهم أجمعون إلا إبليس استكبر وكان من الكافرين.
Me kace malam?
Sharafa Allah bihi abahum, ba abahum abahum.
Eh, abahum ko Adama ba, haka ya kamata, shi na faɗa da farko, abahum Adama.
Yawwa, haka ne.
Idh qala rabbuka lil mala'ikati, yayin da Ubangijinka ya ce wa mala'iku, inni khaliqun basharan min tin, ni mai halittar ɗan adam ne daga laka. Huwa Adam, shine annabi Adam. Fa idza sawaituhu, idan na daidaita shi, atamamtuhu, na cika halittarsa, wa nafakhtu fihi min ruhi, na hura ruhi na a cikinsa, fasara hayyan, ya zama rayayye. Bi idafatin ruhi ilaihi, wa idafatin ruhi ilaihi tashrifun li Adam. Min ruhi, na hura masa ruhi na. Allah ya ce ruhinsa saboda ɗaukaka annabi Adam. Wa ruhu jismun latifun ya haya bihil insanu. Ruhi shine wani jiki latif mai taushi wanda Allah yake rayar da ɗan adam da shi, bi nufudhihi fihi, in Allah ya kimsa shi a cikinsa. Idan na yi haka, faqa'u lahu sajidin, to ku faɗi gare shi kuna masu sujjada, sujuda tahiyyatin, kuma sujjada ta gaisuwa, bil inhina'i, da sunkuyawa. Wata qaddama annahu sujudun bi amrillahi, ya gabata a suratul Baqara, malam ya rubuta ya ce sujjada ce da umarnin Allah, abin da Allah ya ce ayi shine shari'a. Fala man'a fihi, babu hani, li'annahu hukumun min ahkamihi ta'ala bima yasha'u, hukunci ne da Allah yayi da abin da ya so. Ya ce ayi wa mutum ɗan adam sujjada, to an gama, ba za a sake faɗan kuma a yi wani sujjada ba. Wannan umarnin Allah ne, an gane ko? Sai ya ce wa yanha amma ya sha'u, Allah yana hana abin da ya so ya hana. Wal mamnu'u irtikabu amalin bil hawa la bil huda, abin da aka hana aikata aiki da son zuciya ba da wato shiriya ba. Wa fi hikimatu anna Allah amarana bani adama anna abudahu bima qad amara bihi. Anan akwai hikiman cewa mu abin da za mu yi kawai, Allah ya umarce mu, mu ‘ya'yan Adamu, mu bauta wa Allah da abin da ya umarce mu da shi. Anan abin da Allah yake so shine ayu annabi Adamu sujada, shine bin Allah kenan.
Ƙarar an faɗa.
Waja'ala al-mala'ikata yaf'aluna bihi, na'am, waja'alu al-mala'ikati yaf'aluna bihi at-ta'zima li babihi bihi ta'zima li abina, girmamawa ne ga babanmu, tadhkiran, kuma tunatarwa ne, li ni'matillahi alaina, ga ni'imar Allah da yayi a gare mu. Fasajada mala'ikatu kulluhum ajma'una, kulluhum takidun, ajma'una takidun, fi takidani, a ciki takidi biyu ne, li bayani shiddati da'atil mala'ikati lillahi. Kulluhum ajma'una, kar ka ce ma akwai wanda ya zo daga baya bai yi ba, babu. Wa mukhasamatuhum qabla zalika, husumar da suka yi kafin su yi sujjada, hiya fi talabil hikmati. Alu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Wato sun yi wannan ne, ya Allah, me hikimar ka sa annabi Adamu khalifa akan ƙasa? Me hikima fi ja'ali Adamu khalifatan? La lil hasadi lahu, ba hasada suke masa ba, tunda su ai a ƙarshen sun yi sujjadar, Iblis ne kawai yaki. Saboda haka su tambayar su tambaya ce ta menene hikima za a sanya annabi Adamu khalifa akan ƙasa, mu kuma muna nan muna zaune, bayan ku an halicce mu kafin shi. Illa Iblisa, sai dai Iblis kawai, huwa abul jinni, kana bainal mala'ikati, yana tsakanin mala'iku, istakbara, sai girman kai, wa kana minal kafirina, sai ya zama kafiri daga cikin kafirai. Fi ilimin lahi ta'ala, cikin ilimin Allah, dama Allah ya san zai zama kafirin kuma ya zama. Qala ta'ala.
Sun ajiye, ban gani ba. Sun ajiye ko? To ya ce sun ajiye. To insha Allah ta'ala sai mako mai zuwa za mu ci gaba ƙarasa surar da kuma ci gaba insha Allah ta'ala. Akwai tambaya? Ba ka wura maka.
Ya yi umarni a yi wa Annabi Adamu alaihi salam, saboda haka Allah yake so. Wato kamar mai da martani ne ga masu cewa ai gashi an yi wa kowa da sujada.
Yawwa, gaskiya ne. Wanda za su ce ai an yi wa Annabi Adamu sujjada, saboda haka don me ba za a yi wa baba sujjada ba ko shehi ko malam? Martani ne a gare su. Kuma suna kafa hujja wa rafa mai abawaihi alal arshi wa kharru lahu sujjada. Wai zai ce to ai gashi nan ma sun faɗi masa, iyayensa sun faɗi sun ma Annabi Yusuf sujjada, dan me ba za a faɗi a yi wa uba ko malami ko shugaba sujjada ba? A'a, wancan daban, wannan daban. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi yadda ake gaisuwa, kuma ya faɗi yadda ake musafaha, ya faɗi inda idan aka yi an yi haram. Malam a cikin Suratul Baqara ya ce sujjada ta kasu kashi uku. Allah ji kan malam. Ya ce in aka sadda kai ƙasa haka an yi makaruhi, in aka yi ruku'u an yi haram, in aka yi sujjada an kafirta. Suratul Baqara a wannan wuri ku je ku duba. Saboda haka malam ya yi bayanin matakai in saboda girma kai mutum haka san har yanzu ana yi fa. Jahiliyar bata sake kowa da kowa wata kunna ya je haka ba ya girmama, to ka yi makaruhi. Ina kuma sai da kai sunkuya haka kamar ka yi wa Allah ruku'u, to haram. In ya kai ga sujjada kuma kafirci. Allah kiyaye mu. Yawwa, mu bi Allah. Wallahi al'ada ce ta mu ta nan. Ka je ka ga yadda Laraba suke gaisawa da 'ya'yansu, suke gaisawa da surukansu. Munan saboda al'ada, wani in ya ga surukinsa ma daga can zai keka hanya, shi ma ya sake hanya, wancan ma ya sake hanya. Malam ya ce sun bar shaidan hanyar, to kowa ya sake hanyar wai girmamawa. To yaushe zai yi kuskure ka gyara masa wannan? Allah ya sauke.
Yana da zunubi wanda aka yi wa.
Eh?
Wanda ya yi.
Eh, wanda aka yi, Alhaji ya ce yana da zunubi. To wanda aka yi wa fa duk ɗaya. In an maka sujada ka yadda kana karɓa ana yi maka, daidai da wanda ya yi maka ɗin, baka hana ba. Wani malami da ya je wata jiha, ana faɗuwa ana gaishe shi, ana masa har goshi a ƙasa. Ni na gani a bidiyo, goshi a ƙasa irin na Allah da ake wa Allah. An ce aba malam, ba za ka fana su ba? Ya ce a'a, al'adunsu ne, haka suke yi wa manya. To kaga kuma me yasa ya je garinsu? Ba wa'azi ya je ba? Ai wa'azi dama shine in kaga abin da ba kyau ka yi magana. Tsabar mugunta malam.
Sai ni ne naka.
Amin malam. Amin malam.
Inda zamanin da ne can shekara 100 kaza dubu, to iyakacin mu nan yayin da karatu ya tsaya. Amma yanzu haka karatun nan kai tsaye a Abuja wanda suke saurara.
Kar ka ɗaga hannunka da kyau ma
A bai da tsayi, ai bai da tsayi.
Wannan ci gaba ne. Kuma wannan karatun shiryar da jama'a, akwai mata a cikin gida, akwai dattawa da sauran duk suna na abuja suna sauraron. Allah ya saka mana da alkhairi ko da kuke kuke ƙarfafa. Kuma duniyar nan ta yau da kasan waƙi ya zama irin wannan karatun a dinga yaɗa shi, to haka yake. Menene dalili? A satin nan, saboda gurɓataccen karatu a ƙasar nan, a wani ƙauye kusa da Maiduguri, sai ga gawa a bayan gawa 65. Jiyan nan an je janaza, suka bi mutanen a wajen janaza aka dinga harbe su.
Zuciya ta kama mutanen ƙauyen da suka je janazan, da an kashe mutum 25, sai suka ce bari su bi su jeji, ba za su yadda ba. Da suka je can aka kashe wajen mutum 40 a jeji. Wannan me ya jawo haka? Kowa ya kuma cewa yake Allahu Akbar. Ashe Allahun aka faɗa ba a san shi ba, ba a san wannan karatun ba, ba a san layin sunna ba. A wannan satin Shi'a a Abuja, sai ga mata, 'yan mata da matan aure sun cika titi, suna cewa ba mu tsoron kusku soja, we love you bullet. Musulmi mace ta fito ta ce wa soja tana ma son bullet harsashinsa, suna ta tsalle. Sannan zaratan matasa dubun dubata sun cika titi suna cewa ba za mu bar Abuja ba, sai dai a sako El-Zakzaky ko kuma mu ƙare. Sun ba da jininsu da duk abin da suka mallaka saboda mutum ɗaya wanda ba mu san makarantarsa a Najeriya ba, ba mu san littafin da ya rubuta ba, ba inda ya kafa alkhairi, kuma ana kashe kuɗaɗe da yawa ana zubawa. A wannan satin akar makalla aka yi taro na matsafa a Konni ta Nijar. Ba wanda ba musulmi ba, wasu har daga Najeriya suka je, tarin mutane fululu. Matsafa sunan abu mawai da matsafa da arna, na ce to ni ban gane bambanci ba. Kowane matsafi ya share ƙasa, ya zana, ya zana, ya ce to uku, sai wancan ya ce shida, sai wannan ya ce 12. Ga sarakuna zaune, sai aka ce to wani bala'i ne aka hango daga sama, amma so ake in ya zo ya wuce Nijar.
Ya tafi ina?
Ya tafi wani wuri in su ba ruwansu. Wallahi aka je gaban sarkin Konni, tunda har an ɗora duk social media, BBC ta faɗa, yana na a YouTube, ka je ka duba. Sarki aka ce to bala'in nan bayan sadaka, to sai an ba da, za a sa gero a ƙwarya, na ga geron, aka sa kanwa a tsakiya. Sarkin dokin sarkin Konni in ya zo ya ci geron, ya ci geron, ya lashi kanwar a ƙoƙon, to wannan bala'in zai wuce Nijar. Kuma dokin ya zo ya ci geron, ya ci geron, to kanwa tana gabansa a tsakiya, ya iya, sai na ga ya lasa. Aka tashi ana ta murna, sarki ya jawabi, ga rawani him, amma ya rasa karantarwa mai kyau irin wannan. Saboda haka duniyan nan tana buƙatan karantarwa, tana buƙatan ba da gudunmawa da taimako don a raya wannan aiki. Duk inda wani ɗan duniya ya ɗora karatunsa a YouTube, a Facebook, a Instagram, a WhatsApp, a waye, Twitter, to mu ma dole wannan mu ɗaura, inda son samu ne har su BBC. Domin BBC ai suna yaɗa har wannan abin da aka yi na tsafin, wallahi BBC ta je da wakilanta ta ɗauka har wannan taron. Saboda haka yau duniyan nan dukiya ce ake kashe ta, kowa don ya yaɗa manufarsa. Kalmata ta misali ta ƙarshe kafin na faɗi nuɗar, sai gashi an tayo kuɗi daga Amerika. Wannan ma BBC ta faɗa, kafafen yaɗa labaran Najeriya sun faɗa. Dalar Amerika miliyan 120. Menene manufan waɗannan kuɗaɗe? Wai akwai wasu jihohi a arewa maso gabas, yamma, wanda ba sa sa yara 'yan mata a makaranta. Wannan kuɗin so ake a kashe su a nan, a wayar wa mutane kai su sa 'ya'yansu a makaranta. Sai a hira da yarinya, ɗan jarida ya je BBC, malami dai kowane malami ɗaya za a ba shi 50,000, yarinya da aka ɗauka za a ba ta 25,000 bayan karatun. Duk Amerika ta turo wannan kuɗin daga Majalisar Ɗinkin Duniya. Ke yarinya da aka baki 50,000 ya aka yi? Ta ce to an ɗinka mun yunifom, an saya mun littafanya, sannan kuma an saya mun tinkiya an ɗaure. Yanzu wanda aka bata kuɗi an koya mata karatu, ta sai tinkiya ta ɗaure, wata rana tinkiyar ta zama saniya, sai wani umarni ya fito daga ƙasar da ta turo kuɗin. In da mu mu ba da umarni da Amerika ta ba su umarni, wanne ne kake ga umarnin da zai fi ƙarfi? Na Amerika, kuma cikin ƙasar mu, kuma daga kuɗaɗe da ƙasar Turai da zaka ce ba su san ma rayuwar mu ba. Amma yau mu idan muka je muna so a nemi taimako a masallaci, akwai wanda sai dai ya tada janareton ma an ji tar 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 tar, ya ce to jama'a na neman taimako, kun ji ba mai, kun ji karan wai in ba an ce ga ba man ba, shi ba zai bayar ba. Yanzu Amerikawa nan da suka turo dala miliyan 100 sun ga yara 'yan matan ne? Sun ga ƙauyukan ne? Da suka koyar da mummuna aƙida ake kashe mutane a Boko Haram, sun ma zo ƙasan sun gani ne? Saboda haka ana so a ɓadda wannan hasken da ake yi. Almuhsinuna yuhsinun wal mufsiduna yufsidun. Me a kanmu? Shugaban kwamitin wannan tafsiri, Allah ya saka masa da alkhairi, Jarman Fantami, shugaban 'yan kasuwa, Allah ya sa yanzu yana Madina. In Allah ya taimake ni, ni din ma ko rana ta ina Madina ya ba laifi. To amma dai bana Madina, ina Madinatu Gombe. Ya assasa wani aikin alkhairi a nan da shi da waɗannan 'yan kwamiti don wannan karatu na malam kare takaita iya nan wurin kawai. An yi wata sanarwa cewa abin da ya kamata, Allah da ikonsa, wata rana wani a samu kwata da ake sa wannan karatun ya ce ya ɗauka, Wata rana a ta neman taimako, wani lokaci a bi mu bashi ba mu samu muka biya ba. To shi shugaban wannan kwamiti da kwamiti da suka yi zama suka ce, to inda son samu ne, in mu da muke halartar nan gurin kowa zai ba da naira 200 kowane sati, saboda shugaban malamai na ƙasa ya ce dangin akuya ‘ya'yanta, ko mu ɗin ma mu jira Majalisar Ɗinkin Duniya ta turo mana miliyan dala 100, da son samu ne ma su hana wannan aikin, kar Allah ya ba su sa'a. To shine shi shugaban kwamitin tafsirin nan ya ce kowane ɗayan mun nan da zai dinga ba da naira 200 a sati, an isa a watsa mana wannan shirye-shirye a duk wurin da ya kamata a yaɗa shi. Wanda ya ga dama zai ba da sama da 200 ko dubbai ne ko miliyoyi, tun da gashi ana turo su daga wasu ƙasashe, wannan madalla da aikinsa. Wanda kuma ya ga 200 ne amma zai ba da kowane satin ya bayar, radda bai samu zuwa ba ya aiko ko ya ce ga na sati kaza. Shin wannan a ba da naira 200n ya zauna kuma za mu iya? Za mu iya ɗaukan wannan nauyi na 200 a addininmu da iliminmu ya kai ga wasu masu musulunta, wasu kuma su gane, wasu su tuba, mu tarwatsa wancan taron 'yan tsafi da suka sa dokin sarki ya ci gero da kanwa, mu kuma mu yaɗa alkhairi, wata rana a ce wannan tsafin kaza haram ne, har su gane su tuba su gyara? Za mu iya ba da 200n ko ba za mu iya ba? Ni da insha Allahu zan iya kuma zan bayar. Saura na kusa da ni nan kowa zai iya zai bayar. Kai dukan kuma kun ce za ku bayar. Akarmakallahu, Allah ya saka maka da alkhairi. Kai aikinka ka zo ka karantar, masu saurare kuma aikinsu ne yaɗawa. Wannan haka al'ada take. A Binu Mas'ud ko kuma Sarki Mas'ud da shi da Muhammad binu Abdul Wahab. Muhammad binu Abdul Wahab malami yana ta yaƙi da shirka da bid'a a Saudiya shekara kamar 200 da suka wuce. Binu Mas'ud ya ce, ka ci gaba da karantarwanka, ni kuma ɓangaren mulki na ko kuma Sarki Mas'ud na lamunce maka ba wani wanda ya sai taɓa ka, hukuma na kare ka. Hanya ta financial kuma ni zan sa kuɗi na a yi. Dubi da aka karɓi wannan aiki, wannan ilimi, wannan kuɗi, yanzu duk wani masallaci da ka je na Ahlus Sunna Najeriya, in ka ga Kitabu Tauhidi, to wancan aikin ne. Sun ba da nasu kuɗin, mai ilimi ya ba da iliminsa, gashi zai amfani jama'a ila yaumil qiyama. To mu ma mu yi aikin da zai dawama ila yaumil qiyama. Li an yahdiyallahu bika rajulan wahidan khairul laka min humurin ni'am. Wallahi mutum ɗaya shirya sanadin karantar wannan ta malam, sanadin tallafawan mu, ya fi a ba mu zaɓaɓɓiyar dukiya. Kuma insha Allahu muka yi ikilasi za mu samu wannan riba ɗin. Wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah. Kuma ma Allah ya ce huwa khairan wa a'zama ajra. Wannan shi yafi maka alkhairi ma, ka gabatar da abu kana da rai kafin lokaci yayi, to yafi maka alkhairi, yafi gwaggwaɓar lada. Allah ya ba da ikon taimaka. Akwai masu littafi da takardu ko? To malam zai ƙarin bayani.
To, na farko, Jarma ya faɗi wannan magana ko? Muna nan ya faɗa ko? Kuma muka ce a tambayi jama'a, hakan ya yi kuma za a iya? Shi ne abin da shi shugaban malamai na Gombe ta Kudu ya faɗa yanzu, kuma na ga kaman an amsa. Haka ne? To a yi wa abin tsari. Ina ga malam, ku masu sakatarori kenan, in za ku nemi taimakon wasu, ku nemi taimakon wasu a yi sakatarori da littattafai, littafi na ɗaya, littafi na biyu, littafi na uku, littafi na, a rubuta sunaye na mutanen da suka yadda za su iya. Kowane mako sai a tunatar kawai. Kuma mutum zai iya ya bayar fiye da abin da aka faɗa, amma dai muna fata kar ya kasa kam. Saboda haka ina ba da shawara a ƙara sakatarori don abin ya zama yana da tsari. Sa'annan in za a sa sakatarorin, a sa masu himmar zuwa, a sa masu himmar zuwa. Kar a zo a ce wani sakatare ne amma yana fashi, to watakila za a samu matsala. To muna fata Allah taimake mu. Kuma ƙofa buɗe, in akwai wanda zai iya biya ma, Zai iya zuwa ya bayar da kuɗin a Rediyo Gombe ko Progress, ya kawo receipt a ci gaba da sawa. Wannan ma duka ƙofa buɗe. Muna fata Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Shi Malam Muhammad Sani Muhammad da ya yi wannan bayani, Allah ya biya da gidan aljanna. Assalamu alaikum. Na'am. To gashi, zo ka karanta, zo ka faɗa. Ka faɗa mana, yana da kyau ai, don aji ne.
Jama'a, assalamu alaikum. Dama wani shawari na ce so in ba da, musamman abin da ya shafi wajen sakatarorin nan, kasancewa muna da yawa, in aka ce za a bar abin haka zai zama na kaman babu tsari. Da yake watakila 'yan kasuwa sun fi mu yawa a nan, sai a zaɓi mutane biyu a ce su za su na rubuta na 'yan kasuwa. Akwai na ma'aikatan gwamnati, sai a ce misali Yusuf, duk ma'aikatan gwamnati da suke zuwa nan za ka rubuta su. Akwai na 'yan siyasa, sai a ce to wane za ka rubuta list ɗin 'yan siyasa. Ni ina ga kamar in an yi hakan watakila za a fi ganewa da wuri cewa ana biya ko me aka gani, amma shawari ne.
To, assalamu alaikum.
Cire hula suna zaga wannan ba su gane.
Ni a shawara ta, assalamu alaikum. Ni shawara ta, yanzu guri ya riga ya ƙure, kowa ya bayar. Kwamiti ta zauna ta shirya sakatarorin, sannan sai a kowane sakatare a bashi yawan mutanen da zai rubuta. Tunda an san masu zuwan, kafin ma malam ya zo ya zauna, sai a dama kwamiti sun tsara sakatarorin da za su yi rubutu din. Shikenan an zo an zauna, sai a ware kai wani mutum kaza da wane da wane da wane, ai an san mu duka gaba ɗaya nan. Saboda haka kowanne mu ga wannan mutanensa kaza, wannan mutanensa kaza. Amma yanzu an ce za a yi sakatare a zauna, to za mu kai har wajen ƙarfe nawa ba mu tashi daga nan ba. Saboda haka ita kwamiti ɗin ta yi tsari, yanzu kowa ya bayar, daga baya sai a bi tsarin da aka yi. Assalamu alaikum, ganawa.
To kuma shi mai bayarwan shi da kansa ma ya kamata ya nemi sakatarorin, domin aikin alkhairi ne. Yanzu wuraren da ake ba da taki da iri da waye, kafin ka ankara mutum yana can yana layi a idi, yana layi a ina. To wannan din tun da lahira ne, takin lahira ne, har ma da irin da noman. To shi ko ba a ganka ba, kai ne da kanka zaka ce ni fa ban ba da nawa ba, ga nawa. In ma yanzu rubibi ya yawa, da kanka zaka neme su sakatarorin, sai ka ce kai ma ga naka a bayar. Saboda haka ga dai Malam abin nan Hassan Kada, ga can Malam abin nan, ga Malam Bala Sani, ga Malam Muawiya, to da Malam Abdullahi Yarima, duk suna cikin sakatarorin.
Amma kana zuwa kullum?
Ya ce yana zuwa, sai dai ake haka. Da Malam Sunusi ma ga can shi ma, duka dai sai a saka su a ciki. Yau da kuma waye da kuma to batun 'yan siyasa kuma wani ya je nemo ya kawo ba matsala. Da Zubairu Isiya duk suna ciki. To sannan akwai wani bawan Allah da
Wani ne ya tambaya ya ce to in mutum ba shi da 200 yanzu shi lalle 200.
Ya dan ya su, to shi yasa kuka zaga da hula. To wannan tsakaninku Allah ya saka. Akwai wani bawan Allah da yana zuwa wannan, kaga daɗin aikin alkhairi kenan, amma yanzu ya yi hatsari, ana buƙata a sa shi a addu'a. Me sunansa, Hammam? Malam Abubakar electrician. To a gida yake ko a asibiti? Ko ya koma gida. To Allah ya bashi lafiya, Allah ya tashi kafaɗunsa.
Matar Malam Husaini kuma ta rasu.
Eh, haka.
Ko da za a yi waya.
Eh, matar Malam Husaini kuma Allah ya mata rasuwa, yar gidan Alhaji Babikir. Ko wanda suka samu zuwa ko waya a masa ta'aziyya yana da muhimmanci. Ita yar gidan Alhaji Babikir, Allah ya mata rahama. To sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها انت خير من زكاها انت وليها ومولاها. Wannan karatu da darasi da ake, ya Allah ka sanya wa malam a cikin mizaninsa na lada. Allah ya sa iya daga cikin ayyukan za su zama sanadin tsiransa gobe kiyama da shi da iyalansa. Ya Allah, bayin Allah da suke tare nan don sauraron wannan karatu, Allah ya sa ya zama sanadin tsira gare su, a sa musu a littafin su na lada ranar tashin kiyama. Allah ya kawo hanyoyin da wannan karatu zai tafi ko ina, nesa kusa da inda ma ba mu sani ba, Allah ya kai shi kuma ya tasirantar da shi ga zukatan wanda suka saurare shi. Allah ya ba da fa'ida a wannan jiha, ya ba da fa'ida a wannan ƙasa, ya kare mu daga dukkan abin da zai zamanto sharri gare mu. Mu cika da Fatiha, Allah ya amsa mana. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ربنا أتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Kuma muna albishir.